Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran rayuwa, zamantakewa da sauransu. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mubi ni zan jagoranci shirin namu na yau. A yayin da maudu'inmu na shirin namu na yau shine yanda ya kamata a bi don gujewa gurɓacewar tunani don zanga-zanga. Kun ji maudu'inmu dai na yau, masu kallon. Ga zanga-zanga yana ta afkuwa, an tafi an ce za a dawo. Shin ya kamata a ce mu fita? Menene ƙudurinmu? A'a, fitan ma na da maslaha, za a ji mu, tunaninmu da sauransu. A yayin da shirin namu na yau ya anshi baƙuncin Malam Aminu Balami, barkanka da zuwa, wanda masanin halayen tunanin ɗan adam ne, tare da Malam Yasin Muhammad, wanda shi ma masana halayen ɗan adam ne. A yanda yau za su ansa mana tambayoyin nan. Kun dai ji, masana halayen ɗan adam ne gabaki ɗaya. To barkanku da zuwa cikin shirin namu. Kun dai ka dai bari mu fara da kai Malam Aminu, ka ji maudu'in cikin shirin namu. Kamun mu zalluma cikin maudu'in namu da gandaka, za mu so ka mana bayani kan halayen ɗan adam.
To, ɗan adam da farko dai akwai abin da ake cewa duk muna cikin familin dabbobi. Yawwa, amma a cikin ladder akwai hierarchy da aka bayar wanda ɗan adam shine a saman ladder nan, because mu ne Allah ya bamu tunani da fasaha da ilimin ƙirƙiran abubuwa. Kamar yadda za a gani, mu ne muke sa tufafi, mu ne muke iya dafa abinci mu sarrafa shi, mu yi noma da sauran abubuwa wanda sauran dabbobi duk ba sa iya bambance tsakanin abin nan. Muna iya ganin kala mu san wannan kala kaza ne, wannan kala kaza ne, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka shine dai abin da zan iya faɗa briefly akan ɗan adam.
Ɗan adam. To shin a wani lokaci ne ko kuma wani mataki ne ɗan adam zai san ya fara sauka daga kan halayen shi da ya kamata ya yi, wanda idan shi bai sani ba makusantan shi za su fara ganewa?
To akwai hanyoyi da dama, but na farko, as mutane akwai abubuwa da yawa da suke guiding ɗinmu. Akwai addini, akwai al'ada, akwai abubuwa kuma wanda normal dai society ta ce eh, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. So wani lokutan akan iya samun matsala a bambance weda, amma dai akwai abubuwa wanda ƙarara kowa ya sani cewa wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma kamar yadda ka faɗa, idan mutum yana da mutane around him wanda za su iya ja hankalin shi, su ce mishi wannan ba daidai ba ne, ka ɗan duba, yana da kyau hakan. Because kuma na farko dai family shine first inda ake fara ba ma yaro wannan tarbiyyan da tunanin. Amma yanzu za ki ga majority an bar komai a hannun makaranta. Kawai in an kai yaro makaranta ana ga an gama yin komai.
An gama mai
Amma asali first agent of socialization yadda muke faɗa daga gida ne. Shi yasa ake ce charity begins at home. Saboda haka ya kamata mutane su dawo da hankalinsu kan gida, a tarbiyyantar da yara tun daga kan gida. Shine matakin farko.
Sosai. Ka kawo maganan tarbiyya kuma ka kawo maganan iyaye. To mu duba maganan tarbiyya. So idan iyaye suka dalluma suka ci gaba da ba ma yaran su tarbiyya, sannan kuma yaran suka tafi makaranta, saboda kuma ka ambaci maganan makaranta, to a makaranta kuma ana haɗuwa da yara daban-daban waɗanda tarbiyyansu daban yake da wanda tarbiyyan da ake ba ma yaro a gida. To shin idan yaro ya fara ɗaukan tarbiyyan wa'yansu daban, kana ganin laifin na rataye akan iyayen ne ko kuma a'a makarantar da suka tura su ne bai yi ba, ko kuma menene?
Eh to, abin ba wai ba na so in kalle shi akan laifin iyaye ne ko ba na iyaye ba, amma it's a shared responsibility kamar yadda na faɗa.
Kowa yana da rawan da zai iya takawa aka cewa yaro ya tashi a hanya madaidaiciya. Kuma idan yaro ya fara interacting da mutane from different houses, su ma da nasu training ɗin daban, zai iya ɗaukan wasu ɗabi'u daga wayancan. Amma mu a social science, abinda muke faɗa ma mutane su yi paying attention to shine first shekara 7 na girman yaro, tashiwan yaro, because su ne like most important part. A Turanci ana kiransu theta ages. So shekara 7 na is very important. Kuma a addinance ma ina ga akwai hadisin ko kuma inda aka ce idan yaro ya kai shekara 7 baya sallah, lokacin ne za a iya fara ɗaukan hukunci a kan shi. So wannan shekara 7 na farko nan suna da muhimmanci sosai ga yaro. In dai har aka samu shekara 7 nan da kyau, gaskiya zai wahala ko da ya zo ya fara cuɗanya da wasu ya ɗauki halayensu.
Tabbas haka ne. To, bari mu koma gare ka, Malam Yasin. To, kai ɗan ƙasa ne, kuma a daidai wannan gaban babu wanda za a ce a ƙasa bai san abin da yake faruwa ba. Shin wani irin kira ko kuma wani irin bayani za ka yi wa matasa da kafin su fita, ko kuma duk wanda yake da ra'ayi ko kuma niyya ya shiga zanga-zangan nan da ake yi kuma ake tunanin za a ci gaba, menene ko kuma wani hanya ya kamata ya bi kafin ya fara? Saboda ai a matsayin ɗan adam ana gani ya kamata a ce duk abin da za ka yi kana kan hanya ne. To, idan ka fara tafiya haka je wani hanya babu alamun dawowa, kaga ba amfani kenan.
To, idan na fahimci tambayar taki, kina tambaya akan cewa wani hanya ne matasa za su ɗauka idan suka sa ƙudirin akan cewa za su fito zanga-zanga, ko ba haka ba? To, ta farko dai ya kamata su san dalilin da ya sa suka fito wannan zanga-zanga, ko ba haka ba? Sai kuma a na biyu, su san cewa wannan ƙasar ba ta su bace ita kaɗai, akwai wasu a ciki, kuma akwai dukiyoyin jama'a, akwai rayukan jama'a, ko ba haka ba? So dole su lura da waɗannan abubuwa na jama'a da rayukan jama'a, kuma su san cewa duk da dai cewa sun fito ne domin su samar wa kansu mafita da maslaha na ƙasa, su san cewa kuma suna da Ubangiji da zai iya tambayansu akan haƙoƙin jama'a. Akwai dukiyoyin jama'a da dole sai sun kare. Kuma bayan haka, su san cewa shi wannan zanga-zanga da suke fita yana dakatar da ababe da yawa, ko ba su taɓa ma haƙƙin jama'a ba, yana dakatar da ababe da yawa. Kin ga akwai masu sana'a da suke fita wanda dole dole sai sun fita a ranar za su samu abin da su ci su kawo gida. To, idan aka fito kuma aka rufe kasuwanni, aka sa jami'an tsaro akan titi, kin ga wayannan mutane ba za su iya fita su nemo abinci ba. A lokacin nan kuma an shiga haƙƙinsu, ko ba haka ba? To, bayan haka akwai masu marasa lafiya wanda su a lokacin ne suke buƙatar lafiya, akwai masu neman ilimi. So dole idan mutum ya ce zai fito zanga-zanga, to dole a yi ta ta ilimi, kamar yadda abokina ya ce akan cewa mu muna sama akan alada na animal ladder, mu ne a sama, mu ne masu tunani, mu ne masu hankali. To, idan muka fito kuma aka ga babu bambanci tsakanin mu da dabbobi, to kin ga ai ba a ci riban wannan zanga-zanga ba. Kuma duk wanda ma zai iya taimakon mu ba zai samu ƙarfin gwiwa da zai fito ya ce zai taimake mu ba, domin ba mu ma ɗauka mataki da ya dace mu isar da saƙonninmu da wa shugabanninmu ba. Kuma bayan haka, idan muka fito zanga-zanga muka ce za mu taɓa dukiyoyin jama'a da rayukan jama'a, to me ya bambanta mu da abin da muke kuka a kai? Yanga babu bambanci. So dole dole ne mu yi wa kanmu faɗa, mu san dalilin da ya sa muka fito, kuma Mu san cewa idan muka bar hanya, su wanda ma za su ji mu in ba za su ba mu kunnuwansu ba don sauraron mu.
Haka ne sosai. To bayan ga haka, kana ganin shin su matasan al'umman nan Najeriya ba su da orientation ne, ya kalman take da Hausa, ko kuma a'a, ya kamata a ce gwamnatin ƙasa ta buɗe ma matasa gurin da za su ringa koyan abubuwa, domin ai ilimi da tarbiyya tun fari bayan iyaye ya rataya akan gwamnati ne gabaki ɗaya?
To gaskiya akwai haka, akwai rashin orientation. Kin ga makarantunmu ba sa koya mana ɗabi'u zance. In ba kin tafi makarantar addini ba, babu inda wani makarantar boko za ta ce ma a'a, kada ka yi kaza, ko kuma ga yadda za ka ɗauki kanka a cikin mu'amalarka da mutane.
Da mutane.
So amma kuma wannan rashin orientation ɗin da muke da shi a al'ummarmu ita ce ma zan ce babbar matsala da muke da shi a wannan ƙasa. Because ai tunani ne, mindset ne. To shi mindset ɗin nan kuma it's shi ne abu wanda yake da babban mahimmanci tsakanin ma da yake bambanta mu tsakanin mu da dabbobi.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ba mu da wannan. Mu a wannan ƙasa muna zaune ne, kowa yana zaman kansa ne. Babu wanda ya damu da haƙoƙin abokanta, babu wanda ya damu da haƙoƙin addini, babu wanda ya damu da haƙoƙin maƙotaka, babu wannan. So shi kuma orientation ɗin nan ana fara shi ne tun daga yaro yana ƙarami, ko ba haka ba? That's formative age kenan, lokacin nan da yake girma za a ba sa orientation na tunani, a koya masa yadda ake tunani. Mu yadda muka ɗauka a nan wajen, ba mu san ma cewa akan shi tunani ɗin nan ma ana koyar da shi ba. Kawai an bar kowa, kawai an sa mutum a makaranta, ya shiga makaranta, duk tunanin da aka baka a makaranta shine tunanin da za ka yi amfani da shi. Amma kuma a hakikanin gaskiya akwai ana koyar da tunani, a nuna wa jama'a kan cewa wannan tunanin shine tunani wanda ta dace da ɗan adam, ko ba haka ba?
Haka ne.
So waɗannan formative ages ɗin nan, a lokacin ne ya kamata a ce yaro an ba sa tunani mai kyau. A kullum ina cewa akan matsalar mu a wannan ƙasa ba ta komai ba ne sai dai ta mindset and emotional problems ne. Ba san yadda zan ce emotion da Hausa ba, amma dai mu a ƙasan nan ba mu san yadda za mu yi managing emotions namu ba, ko ba haka ba? A kowane lokaci idan an taɓa ka, kai kana da response ko kana da reaction for that. Wannan kuma matsala ne.
Sosai.
Ya kamata a ce mutum yana da iya tunani akan cewa ya san yanzu idan aka taɓa ka, ba yanzu ba ne maybe ya dace kai magana, ko kuma bai ma dace kai magana ba gaba ɗaya, ko kuma a ina ne zan yi haƙuri, a ina ne ba zan yi haƙuri ba, ko ba haka ba? To wayannan duk ababe ne wanda gaskiya muna rashin su sosai, kuma wannan orientation ɗin nan ne da ba mu samu ba tun muna ƙananu shine ke jawo mana wannan problem. Amma kuma still ba wai abu ne wanda aka cire masa hope gaba ɗaya ba. Za a iya ba da trainings ɗin still, ko a university level ko kuma a wasu irin training dai haka da za a yi wa matasa a cikin al'umma.
Sosai. Ka yi maganan tunani sosai. To shin kuma ka na ji ka ambato cewa akwai tunani daban-daban. Shin menene tunanin nan da mutane har yanzu sun kasa gane?
Tunani, to shi menene tunani? To gaskiya tunani nan, akwai abu, wata kalma da na Turanci da ake cewa abstract. It's an abstract concept. Abu ne wanda ababe da yawa suke tasiri a kansa, amma kuma tunani yana ƙwaƙwalwa ne kuma da zuciyar ɗan adam.
To, kuma ababe da yawa suna da tasiri a kansa. An ga addini yana da tasiri akan tunani. Tarbiyyar da yaro ya samu a gidansu yana da tasiri akan tunaninsa. Abokai suna da tasiri akan tunani.
Environment.
Sai kuma environment na jama'a. Sai kuma makaranta da ka tura yaronka. Ba ma har makarantar ba, har ma abin da ka sa ya karanta shi ma na da tasiri akan tunani. So wayannan abubuwa ne wanda exposure ne, abu ne wanda kake nuna wa yaro. Kamar addini, ka nuna yaro, you exposed yaro to addini. Iyaye, yaro is exposed to halayen iyaye da kuma family. So idan ba a samu an nuna wa yaro halaye masu kyau da za su yi tasiri mai kyau akan tunaninsa ba, sai a samu cewa akwai wani abu da ake kira cognitive behavioral therapy, ake kiransa core beliefs. So yaron nan sai ya forming core beliefs a gurɓatattun tunanin naka. So sai ya zamanto shi wa'annan gurɓatattun tunanukan nan ya ɗauke su ne a matsayin su ne gaskiya. Ko ka zo ka ce gashi yadda za ka yi, shi a lokacin ya riga
Hankali shi ya riga ya bashi wannan shi ne.
Shi ne.
Haka ne. To, mun gode. A daidai wannan gaban za mu je mu sha ruwa mai sanyi. Idan muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. To, masu kallon, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu kuma kuna bibiye da mu. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu daura daga inda aka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba kuma kuna bibiye da mu. Barkanmu da dawowa, Malam Aminu, barkanmu da dawowa, Malam Yasin. Kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, Malam Yasin ya mana bayani akan tunani. Za mu so ka ƙara mana haske akan bambancin tunani ɗan adam da kuma lokacin da ɗan adam yake yin abin da ba a kan layi ba ne kuma yana tunanin abin da yake yi a kan layi.
To, kusan dai ya gama faɗan duk wani abin da za a iya faɗa a kai, because abin da ya fi muhimmanci, kamar da ya faɗa, wannan core beliefs ɗin ne, wanda idan har dai mutum ya girma, yanzu akwai mutanen da for example suna shaye-shaye, kuma su ba gani suke kamar wani abin da bai dace ba ne suke yi.
Suna wani abu
In kika shiga TikTok, muna kowa yana TikTok dai, ana ganin abubuwan da suke faruwa a TikTok.
Faruwa.
Wayansu ma suna nan a Instagram, ana gani mutane masu shaye-shaye ne, a'a, masu canjin jinsi ne, ko kuma 'yan daudu ne, abin da ya gasu nan dai da yawa, ba ma daɗin magana a kai. Kuma da yawa a cikinsu gaskiya ba za su ma ga kamar wani laifi suke yi ba, because tun daga matakin wannan forming na core beliefs ɗin sun tashi a haka, suna ga kamar shine abin da ya dace. Shi yasa environment shi ma is very important. Environment yana cikin ma one of the most important bayan family, because bayan da za ka ajiye yaro a gida 24 hours, dole sai yaro ya fita, dole sai ya yi wasa. So anguwannin da ma mutum yake zama suna playing role. Idan a anguwanku gaba ɗaya 'yan shaye-shaye ne daga majalisar nan zuwa majalisar nan, ko 'yan gulma ne, ba su da abin yi, ɓata gari dai, most likely yaron ka iya ending up.
Dan watan baya ganin, yana ganin abun bashi da kyau, har zai fara ganin ai abun kyau ba.
Ai ba zai ma gani cewa bai da kyau ba, because shi a wurin shi ma shine mai kyau, tunda shine abin da ya girma yake gani. Ya fita daga zaran ya fita a kofan gida, shine abin da kowa yake yi. So ko da a cikin gida ba haka aka koya mai ba, tunda da yana fita yana gani, zai ce, "A to, ai majority, tunda shine abin da majority suke yi, ai kenan it is normal, maybe yan gidanmu ne ma ba daidai ba."
Subhanallahi.
Exactly. So environment din shine gaskiya most important.
Haka ne. To, mu dawo shawaran da zaka ba matasa masu shirin fita zanga-zanga nan da 'yan watanni ko watanni. To, wani irin shawara zaka ba su? Wani irin abu ya kamata su zauna su gaya wa kansu kafin su fita?
To, na farko dai ya kamata duk wanda zai fita, kamar da aka faɗa, ya san mene zai fita a kai. Kowa wayansu mun ga posters kala-kala, wani ya ce shi Kuɗin siga ne matsalan shi, wani ya fito ma ya ce data ne matsalan shi, wasu ma kamar sun mai da abun wasa.
Wasa.
So ya kamata dai kafin mutum ya fita ya san akan me zai fita, na farko. Na biyu, ya kamata mutum ma ya sani da farko me ne zanga-zangan da kanshi.
Tabbas. Shi
Duk da cewa mun sani a constitution mutane suna da right su fita su bayyana ra'ayoyinsu, su express din kansu. To, ni ba malami addini ba ne, so gaskiya ba so in dauki wannan nauyin a kaina, but dai a constitution akwai shi, za ku iya fita ku bayyana ra'ayoyinku, kuma duk faɗin duniya ana gani ana yi. So abu ne wanda ba wai yau aka fara shi ba, amma ya kamata mutum ya san abin, ya san yadda kuma ake. Kuma zanga-zanga nan ba kala ɗaya ba ne, hanyar zanga-zanga suna da yawa. Akwai ɗaya na farko wanda shine aka fi sani, wanda mutane su fita su ɗauki poster, ana ihu, ana demonstration domin kowa ya gani, a ja attention, zanga-zanga ne. Akwai petition. Idan akwai mutanen ku ko maybe 'yan majalisa da kuka tura ba sa muku abin da kuke so, za ku iya ku rubuta petition a janyo su, a dawo da su, a ƙara sabon election. Shi ma zanga-zanga ne. Akwai hunger strike, duk da na san 'yan Najeriya za su ce maybe ma suna kan shi already. Mutum ya ce ba zai ci abinci ba don ya kira attention, ya a duba abin da yake damun shi kafin ya ci abinci. Kuma an dai a ƙasa ne wanda har yanzu da sauran tunani, idan mutum ya ce ba zai ci abinci ba, dole a zo a tambaye shi me ne matsalan shi, me yasa baya so ya ci abinci. Muna ganin wani lokaci, wani lokutan, duk da ba advising muke mutane su yi haka ba, wani su sai su hau mast su ce in ba a zuwa an ji korafin su ba za su ɗauki rayuwansu da sauransu. Saboda haka shi ma form of zanga-zanga ne. Sannan akwai zanga-zanga da ma kawai ta hanyar rubutu. Akwai storytellers, akwai poet, ban san me ake kiransu da Hausa ba, akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya bayyana ra'ayoyin shi ba tare da ma sai ya hau kan titi ba. Amma idan ma ya zamanto dole sai an hau kan titin, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya yi kafin ya hau kan titi. Akwai wuraren da bai kamata a je a tare ba. For example, kin ga yayi maganan wayansu ba su da lafiya, za su je asibiti, sai ki ga ana zanga-zanga an toshe hanyoyi ga baki ɗaya. To kamar yadda kake da haƙƙi ka yi zanga-zanga, haka mutane ma suna da haƙƙi kuma su ma su yi going about normal activities nasu. Kuma a yi abu dai da hankali, ba duka, ba zagi, ba sace-sace, ba dauke-dauke. So ya kamata kafin mutum ya fita ya san da su waye ne za su fita.
Wane ne zai
Yawwa, waye ne zai jagorance mu, su me ne za mu yi, ta ina za mu bi, ta ina za mu wannan. Duk da ba zai ka samu answers ɗin duka ba, idan aka fita kaga zanga-zanga ya fara ɗaukan salon da ba shi ne ra'ayinka ba, sai ka ja layi. Duk wanda zai fita ya kamata ya san akwai limit. Idan ya ga abubuwa sun fara canza salo, ya ce, "To, ni na iya ƙoƙari na, bari koma Yawwa, because ba do or die affair ba ne.
gida."
Rayuwar mu yana da muhimmanci. Majority mutanen da suke zanga-zangar nan matasa ne, kuma 60% na population na Najeriya matasa ne. So kuma ko an ki ko an so dai, future nan a kan shoulder mu yake. So dole mu ɗauki rayuwarmu da muhimmanci, kar mu ce wai muna so mu mutu akan abin nan. No, akwai time, kuma insha Allah time zai zo da mu ne za mu zama in charge. So gwara mu bi abubuwa da hankali, kuma mu ma abubuwan da muke muna setting examples ne ma da bayan mu.
Sosai, haka ne. To, Malam Yasin, gare ka, kasancewa kai masanin halayen ɗan adam ne, wani mataki ne idan za a danganta abin zanga-zangan nan, yanda za ka ga kowa ke fitowa, shi dai a'a, kawai idan shi ya rufe, ko ma menene, ko za a ɗauki rayuwan shi, shi dai zai yi. To shin wani mataki ne mutum zai sani? Kaman kaga idan mutum ya ɗauki wannan, a tunanina kaman hankalin shi ba a daidai ne ba. To wani mataki ne mutum zai dubi kanshi ya tambayi kanshi, anya daidai nake? Ba zan nemi taimako ba? Ba zan je in nemi wani in yi mai magana ba ya saurare ni?
To, a gaskiya na farko dole an ga cewa akan 'yan ƙasa suna cikin halin kunci da yunwa. Shi kuma yunwa nan da rashin abinci Na iya sa kowa ya komai.
Haka ne.
Ga Hausawa aka ci suka ce ƙoshin talaka ya fi haukan sarki. To rashin ƙoshinsa kuma fa. To Ga dole wata rana wallahi ba wai ko rashin tunani ba ne ko kuma kasawar tunani ne, a'a, halin da mutum ya shigo ne.
Gaskiya.
Yake ciki.
Ba kowa ba ne yake da ƙarfin hali da zai iya jure kowace irin wahala.
Haka ne.
Jiya nake kallon wani bidiyo na wata mata da take ba wa 'ya'yanta dusa da kuka, kukan kore shar, babu mai, kamar kawai an kwaɓa shi da ruwa.
Subhanallah.
To wannan za ka zo ka ce mata akan cewa ki gyara tunaninki, wannan ba
Ba zai yi ba.
'Ya'ya an bar mata 'ya'ya kusan guda bakwai tana ciyarwa. So dole ne su wanda suke da hali da kuma suke da ƙarfi, na farko a yi ƙoƙari a taimakawa jama'a da suke cikin irin waɗannan matsaloli.
Sosai.
Ko ba haka ba? Dole ne. Na manta tambaya.
Wani hanya ya kamata kake gani yanzu nan su kuma shugabanni su shigo su taka rawa akan abin da ya kamata?
Sai kuma su ma dole su saurari jama'a, don na farko alkawari suka yi, suka ce suna son wajen nan, kuma bayan haka suka ce za su yi gaskiya, ko ba haka ba? Kuma mutane suka zo suka sama Suka zaɓe su.
zaɓe su.
So su san fa cewa akan bayan haƙƙin da Allah yake da shi a kansu, su shugabannin su san cewa su talakoki suna da haƙƙi su ma a kansu.
Sosai, haka ne.
Ko ba haka ba? Bayan tambaya da Allah zai yi a kansu tsakaninsa da alaƙansa da shi, Allah zai yi tambaya tsakaninsa alaƙansa da talakawan nan. A'a, alƙawari da ka yi, alƙawari a addinin Musulunci abu ne mai nauyi, mai girma, wanda ba a wasa da shi, da in ka ɗauka cancanta shi ne ka cika.
Sosai.
Kuma yau muna kusan shekara ta nawa, 25 da juyawar mulki zuwa demokradiyya. So a kowane shekara 4 idan ta zo, shugabanni suna zuwa sai alkawarin cewa za su kawo canji, za su kawo canji, za su kawo canji, amma kuma canjin nan har yanzu jama'a ba su gamsu da shi ba. Gurɓace al'umma ma ƙara ci baya ta yi.
Sosai.
Ko ba haka ba? Mutane yanzu suna fi ma shiga yunwa. To jama'a su san cewa fa, shugabanni su san cewa akan cewa Allah zai tambaye su, kuma haƙƙi ne a kansu su isar da wannan alƙawari da suka ɗauka. Sai kuma bayan haka su kuma jama'a su san power da yake hannunsu, ƙarfi da take hannunsu na zaɓen shugaba da yake hannunsu na gari, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yau idan aka ce akwai zaɓe a wannan ƙasa, kowane talaka ya zamansa a gida ya ce babu wanda ba inda za a babu inda zai fito ya zaɓe, kin ga zaɓen ba za ta yi ba. Kuma bayan haka su kuma shugabanni san cewa fa ba za su iya mulkantar babu ba, dole sai akwai jama'a za a yi mulkin nan, ko ba haka ba? So ko domin haka ma su ji tausayin wa'annan bayan Allah, a biya musu bukatunsu.
Haka ne.
Amma ba za a iya ba su komai ba, mafi kankancin abin da za a iya musu, a ba su abincin da za su ci, a ba su ruwan da za su sha.
Tunda muna da arziki.
Muna da shi, akwai gonaki, akwai ruwan sama, za mu iya noman rani. Allah ya ba mu komai da za mu iya wannan abu da shi, amma kuma rashin tsari ne da rashin tausayi da shugabanninmu suka rasa a zukatansu.
Haka ne sosai. To kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu, Malam Aminu, zan fara da kai. Wata aka zo nan daidai gaban nan akwai tambayoyin da muke ma baƙinmu. To amma tambayoyin personal ne kaɗan. To za mu zo, kowa in ya zo, waɗansu aka tambaye za ka ji sun ce, "Kai, Malama Fatima, bari kawai tun ma mata." Waɗansu kuma za su matse kawai a wuce gurin. To gaskiya kai ba dole ka amsa mana.
Allah ya ba mu ikon ansa.
To kai ma haka. To amin. Shin kana da mata ko kuma kana da budurwa ko kana shirin aure? Saboda mata.
Wannan Gaskiya wannan question ɗin, Na farko dai ba ni da mata.
Ok. To kun ji, ba shi da mata.
Yawa, mata kan ba da ita. Shirin aure, insha Allah.
Yana shiri.
Eh, insha Allah ana kai shirin aure.
To shi kenan. Shin ka iya girki?
Na iya girki.
Kowane irin girki?
Gaskiya kusan duka.
Har da tuwo?
Sosai.
Ah, lallai.
Na daɗe ina girki.
To shi kenan, duk mai so ta neme ni. To bayan ga haka, wani abu ne kake sha'awan yin shi sosai? Abin na burge ka, kana kallon shi daga nisa, amma har yau ka kasa yin abin nan.
To gaskiya ni ina da karambani, so ban san ko in akwai wani abin da ina gani daga nesa wanda na kasa yi ba. Ko mun nisan abu, gaskiya in dai abu ya shiga raina, Sai na yi shi.
sai ka yi shi.
So gaskiya duk wani abin da ya zo kaina ina yin shi.
Masha Allah. To wani abu ne kake yawan yi yake sa ka farin ciki a zuciyanka? Idan kana yi kana jin daɗi.
Cin abinci.
A lallai dole ka iya girki.
Cin abinci.
A lallai ka.
Eh, sai kuma rubutu.
Na masha Allah. To shi kenan, Malam Yasin, gare ka kai ma tambayan irin guda iri guda ne.
To.
Shin kana da mata ko budurwa ko kuma kana shirin aure?
To, ni ma'auraci ne.
To kun ji dai yana da matan shi.
Ni mai aure ne.
Sosai. Ka iya girki? Kana taya uwar gida girki?
To, na iya girki.
Ah, to shi kenan.
Eh, na iya.
Ni da gaskiya babu namijin da ya taba zuwa nan gurin ya ce bai iya girki ba. Wani nau'in kala kake so a cikin kaloli?
Kala a cikin kaloli?
Kaloli, eh.
Gaskiya na fi son fari da kuma blue.
Ok, masha Allah. To kafin mu tafi, za mu so na ƙarshe ka ba mu matasa shawara ga baki ɗaya akan rayuwa da zamantakewa.
To na farko dai, Allah ya sa matasa da yawa za su ga wannan bidiyon.
Amin.
Ya kamata mu ɗauki rayuwarmu serious gaskiya, mu ɗauki rayuwarmu da muhimmanci, because na shi kan shi rayuwar nan amana ne aka bamu.
Haka ne.
Shi yasa ba zai yiwu ka ɗauki ranka don ka gaji da duniya ba, don za a tambaye ka kai. So duk abin da aka baka amana ne, saboda haka mutane su kula da kawunansu. Health, ka duba health naka da lafiyan iliminka da na kwakwalwanka da na jikinka, duka wannan hakkoki ne da aka sa a kanka, ya kamata ku kula da su. Sannan kuma mu yi developing na kanmu. Za ki ga matasa da yawa suna zaune ba abin yi, maybe an gama makaranta ma, amma don wai ba a samu aikin gwamnati ba sai a zauna ana jira.
zaune kuma Rena sana'a.
Ana jira, ban san me ake jira ba, don sun jira sun jira kuma bai zo ba, kuma har yanzu wai suna jira. So ya kamata gaskiya mutane su duba su gani, kuma duniya yana canzuwa. Maybe wani shekara 10 da suka wuce mutum ya gama makaranta ba aiki, ko 20, za a ce eh to ba wani abin yi ai ba wani. Amma yanzu gaskiya akwai abubuwan yi, akwai abubuwan yi idan mutum yana so ya yi developing din capacity shi. Akwai abubuwa da yawa da technology ya kawo mana, su artificial intelligence, akwai courses kamar su data analysis and visualization, latest abubuwa ne wanda yanzu ne suke kan developing. So idan matashi, ko da ba shine abin da ka karanta a makaranta ba, idan matashi ya ɗauka abubuwan nan serious, ya ce bari ya koya, da shi za a tashi. Because ko an ki ko an so, kamar yadda da muna makaranta ana ta ce mana a future fa zai zo, in baka iya kwamfuta ba ba za ka samu aiki ba. Ko kai malamin makaranta ne, in baka iya kwamfuta ba ba za ka samu, because komai sai ya dawo kan kwamfuta. To yanzu kwamfuta ya zo, kowa ya gani, ko kusan kowane aiki, duk abubuwan da ake a nan wurin da kwamfuta ake yi. Sannan a cikin kwamfutan ma yanzu abubuwa da yawa sun zo, kamar su artificial intelligence nan, blockchain technology nan, abubuwa ne wanda mutane idan suka ɗauka serious, gaskiya na ci da sha ba zai gagare su ba.
Gare su ba, haka.
A daina focusing akan abubuwan su tapping ɗin nan da su abun nan gaskiya.
Ko kuma ana jiran gwamnati, muna da yawa gaskiya.
To ana jira gwamnati ko kuma ana jira wani coin ta fashe. To Allah sa dai ta fashe, amma dai a bi hanyoyin da aka sani su ne asali, kuma hanyoyin su ne ka koyi abu ka yi shi, ba wai ka zo ka ba wanda zai baka kuɗi a saman iska.
Amin, eh.
Ni kam ban yi believing da haka ba. Saboda haka mu ɗauki rayuwarmu da muhimmanci, mu yi developing ɗin capacity mu. Mu matasa ne, muna da kuzari, muna da energy da duk kome at abundance. Saboda haka mu yi using time ɗin nan, because shi time kamar kogi ne, idan ya wuce Ba zai ƙara dawowa ba.
Haka ne. To, Malam Yasin, shawaran da zaka ba wa matasan masu kallon mu a yanzu nan?
Shi ne shawara.
To, abin da zan ce dai ba zai wuce abin da aka riga aka faɗa ba. Amma kuma bugu da ƙari shine akan cewa shi kowane ne in ya samu mai shawara, ya ba shi shawara, ya riƙe sa hannu bibbiyu. Ko shawarar da ake baka ba ta maka daɗi, ka ji shi. In ka samu mai baka shawara, ka riga ka gama komai. Shi ne gaskiya. So shi yasa a zamani da suka wuce za ki ga mutane suna da masu ba su shawara, suna da mentors da suke koya musu ababe kala-kala. To wannan al'ada kuma ta zo ta yanke. Yanzu za ki ga mutum kawai iyayensa ma baya jin maganarsu, balle wani a unguwarsu. To gaskiya ya kamata mu san cewa mu ba mu san komai ba, kuma shekaru da wasu suka bamu ya koya musu abu wanda mu ba mu san shi ba. In suka ba mu shawara, suna ba mu shawara ne domin ilimi da suke da shi game da abin da mu ba mu sani ba. So wannan ya zama dole mu yi wa kanmu faɗa, mu nemo masu ba mu shawari.
Sosai, mun gode sosai. Masu kallon mu, muna fatan kun bibiyo mutum daga farkon shirin namu har zuwa yau. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da kuma masu baƙin namu Malam Yasin da kuma Malam Aminu da kuma 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.